Ai na gaya ma abokina kuna bara uba a Instagram na ba.
Son kai ka ga wata yarinya?
Kai
Kwata mu borowa.
Wallahi na.
A ina ka samu wannan abokina?
Zuwera kenan. Zuwera.
Dan Yarbawa ba ya da mutunci. Ka ji wai zuwa
Yan mata
Ya ga mata ba irin matan Ibadan ba.
Rabu da wannan 'yan matan nasu masu kamar da amala ɗan A to ta wuce, ta wuce.
Dole dole. Tsaya nan.
Ta wuce, ta wuce, ta wuce, ta wuce.
Baya so a taɓa 'yan matan Ibadan.
Ta wuce. Amma yarinyar nan fa ta fita fa.
Ai ka bari za mu je gidansu.
Allah ko? A za mu kai.
Menene?
Wannan yarinyar fa na kwana biyu fa ina ta ganin ta anan fa in na zo fa.
To ai wannan yarinya anguwan nan take. Amma ban taɓa ganin fuskar ta ba.
Allah baba Kai, amma da gani yarinya kirki ce.
Wa
Shiru shiru.
Ustaziya ne.
Allah ko.
To kaga wata yarinya da kake gani?
Ba dan iska irin ki bane.
Dan iska.
A ai ni na tuba ai.
Kuma Bari ka ji. Kullun Islamiyya take zuwa.
Allah.
Tun da aka haifin anguwan nan ban taɓa ganin fuskar yarinya ta ba.
A to kana ji? Duk yanda za a yau sai na sa ta buɗe fuskar ta.
Ta buɗe fuskar ta.
Ni na gaya ma wannan, me za ka sa?
Ni kuma in dai ta buɗe fuskar ta. Bari mu ga. Na sa wayata.
Ka sa wayarka?
In dai ta buɗe fuskar ta na sa wayata.
Kai kuma fa?
In ya buɗe fiskan sai mun sa miki ₦100.
Ka sa ₦100?
Yarbawa ya sa Na sa wayata in dai kaga fuskar yarinya.
Kai kuma wayarka. Ba na hannunka, ba ni naka.
Shikenan.
Ni zan sa ta buɗe fuskar ta.
Za mu gani.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
Barkanki da wannan lokaci. Da fatan kin tashi lafiya.
Lafiya kalau.
Da ganin alamu kina kan hanyar ki na zuwa makaranta ne ko?
Gaskiya ne, zan wuce ne zuwa Islamiyya.
Yayi kyau. Ki haƙuri na ɗan tsayar da ki.
Wannan gaskiya ne.
Gaskiya a duk lokacin da na ganki kin wuce ta nan zuwa makaranta kina burge ni a saboda kin bambanta da irin matan da suke cikin wannan unguwar. Hasali ma abokanai na da nake zuwa wajensu sun ce mun wai babu wanda ya taɓa ganin fuskarki a cikinsu tsawon shekara 3 da wani abu. Ban taɓa ganin fuskarki ba, amma yanayin kamalarki da ƙimarki a idon kowa kin tafi da ni gabaki ɗaya.
Ta yaya zan iya sace zuciyarka bayan baka taɓa gani na ba ma balle ka sanya nake?
Irin ki ne nake so a cikin wannan rayuwa, saboda samun irin ku yana da matuƙar wahala. Bai kamata a ce na samu ba na bari kin kubce mu. Da a ce ni nake ba da aljanna, da na daɗe da baki saboda kin cancanci haka.
Aljanna gaba ɗaya ma?
Sosai ma kuwa. Duk da cewa ba ni nake bayarwa ba, ina roƙon Allah ya dawwamar da ke a aljannan na Firdausi.
Amin summa amin, ina roƙon kai ma Allah ya sa ka aljannan na Firdausi.
Amin, na gode. Tunda ya kasance za mu zama 'yan aljanna gabaki ɗayanmu, ina buƙatar ko in ce ina roƙon ki buɗe min wannan kyakkyawar fuskar taki. A saboda idan mun haɗa aljanna ba sai na yi ƙoƙarin gane ki ba, already na gama gane ki.
Sun kare shi da ya buɗe shi. Amma wani yarinya ta yi ustazan shi da muka ga yana dama dan iska ne.
Ai ta buɗe fuskar.
Na wannan ya yar na ba da ₦100 nan sai ya niki.
A to ni ma wayan nan ba zan bayar ba wallahi.
Allah.
Ba zan bayar.
Wow. La ilaha illallah sayyidina Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
To, ko me yasa ka wannan salatin haka?
Dole in yi. Ganin wannan kyakkyawar halitta ba ma iya salati ya kamata in yi ba, har da istighfari na tsayawa da na ina kallon ko ɓata lokaci akan waɗanda halittarsu ba ta cancanta ba.
Haka ne. Na ji daɗi kuma na gode sosai.
Gaskiya kin samu tarbiyya mai kyau. Duk da dai na ga lokaci yana neman ƙurewa na zuwa makaranta, duk da ba halayyarki ba ne fashi ko ɓata lokaci a zuwa wajen makaranta.
Gaskiya kai kan ka iya daɗin baki da kuma ziga.
Ba daɗin baki ba ne, kin cancanta ne. Idan har na samu lokaci zan zo har gida in gaida ke insha Allah.
To shikenan, na gode sosai.
Ni ne da godiya.
Sai an jima.
Bye bye.
Wallahi ya yarda Allah yayi. In na ba da ₦100 nan dan iska.
Wallahi ma na fa.
Dan iska.
Son.
La ilaha illallah. Kai, kaga daga zuwa ya je wajen ta ya dawo kuma shikenan mu ya manta da mu.